سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na Lahadi, yau 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan 5 miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Anbiya. Wannan shine majalisinmu na 12 a wannan wata mai albarka, kuma za mu tashi akan aya ta 33 ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر، كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد، أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت، ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa huwa allazi khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamar, shine wanda ya halicci dare da yini da rana da wata, kullum fi falakin yasbahun, dukkaninsu kowanne yana iyo ne a cikin falakinsa. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda, ba mu sanya ma wani mutum gabaninka dawwama ba, afa in mitta fahumul khalidun, ashe yanzu idan kai ka mutu su za su dawwama ne. Kullu nafsin za'iqatul maut, kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗanar, kowane rai mai ɗanɗanar mutuwa ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, kuma muna jarrabarku da sharri da alkhairi fitnatan, dan ya zamo jarraba, dan ya zamo fitina. Wa ilaina turja'un, kuma zuwa gare mu ake mayar da ku. Ubangiji subhanahu wata'ala ayar da ta gabata yana cewa waja'alna as-samaa saqfan mahfuzan wa hum an ayatiha mu'ridun. Mun sanya sama ta zan tsararren rufi ne, kuma su masu bijirewa ayoyinta ne. To Allah subhanahu wata'ala ya yi ishara zuwa ga ayoyin da suke cikin sama a dunkule, sai kuma ya zo yake bayanin su a rarrabe, ko ya kawo bayanin su a rarrabe a cikin wannan aya. Shine wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamar kullun fi falakin yasbahun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci cewa shi kadai ne wanda ya halicci dare, ya halicci yini, ya halicci rana, ya halicci wata, kuma dukkaninsu kowannensu yana da falaki, yana da hanyar da yake gudu, yake iyo a cikinta. Don haka wanda ya halittar waɗannan abubuwa shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba, shi ne ya wajaba a bauta masa shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba. Wanda ya waɗannan halittu waɗanda suke cike da abin da ɗan adam yake amfana da shi a rayuwarsa, shi kaɗai ne ya cancanta a yi masa godiya, godiyar da ake yi wa abin bauta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci cewa waɗannan abubuwa da dare da yini da rana da wata, Ubangiji ya halicce su ne saboda amfanin ɗan adam, saboda ɗan adam ya amfana da su. Wanda yake cewa faliqul isbahi wa ja'ala al-layla sakanan wash-shamsa wal-qamara husbana zalika taqdirul aziz al-alim.
To faliqul isbah shine mai keto da hasken asubahi, hasken safiya. Sannan wa ja'ala al-layla sakanan, ya sanya dare dan ya zamo nutsuwa. Wash-shamsa wal qamara husbanan, ya sanya rana da wata dan su zamo ababen kididdiga. To Ubangiji subhanahu wataala ya halicci waɗannan abubuwa saboda waɗannan amfaninnika ga ɗan adam. Dare mutum zai nutsu a cikinsa, ya samu lokacin da zai huta, lokacin da zai yi bacci. Rana da rana kuma mutum ya samu lokacin da zai yi zirga-zirga da kai kawo da neman abincinsa ba tare da abin da ba. Sannan kuma rana da wata har ila yau husbanan ne, wato abubuwan da ake amfani da su ne wajen sanin lissafi, wajen sanin lissafin kwanaki, sanin lissafin watanni da shekaru da sauran al'amura waɗanda suke da alaƙa da alkawarurruka da yarjejeniya, waɗanda duk ana ƙulla su ne dangane da wani lokaci na musamman. To waɗannan abubuwa Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce su don su zanto ababen amfani ga mutum, kamar da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa sakhara lakumul laila wan nahara wash shamsa wal qamar wan nujumu musakharatun bi amrihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore muku rana, ya hore muku wata, wal qamara wash shamsa wal qamar, ya hore muku dare, ya hore muku yini, ya hore muku rana, ya hore muku wata. Wan nujumu musakharatun bi amrihi, taurari ma duka ababan horewa ne da umarninsa. Inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun, lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke da hankali. Anan zamu ga kamar Ubangiji subhanahu wataala yana yi musu ilzami da cewa waɗannan abubuwa da kuke bautawa ba su canci bautawa ba, domin ni kaɗai na yi halittar sama da ƙasa, ni kaɗai na halicci rana da wata da dare da yini, ni kaɗai kamata ku bautawa. A nan watakila wani ya ce to ai su ba su taɓa cewa daman gumakansu sun halicci dare, sun halicci yini, ko sun halicci rana, sun halicci wata ba. Babu wani da ya taɓa da'awar cewa gunkinsa ne ya wannan cikin waɗanda ake magana da su a lokacin. Wato cikin Larabawa babu wanda ya da'awar cewa wani gunki ya taɓa yin halitta irin wannan. To don menene a nan ake musu inkarin ko ake nuna musu wani abin da ba sa inkarinsa, ba sa musu a kansa? To abin da za a ce a nan shine yayin da suka bauta ma wani ba Allah ba, to kamar suna da'awar cewa sun yi tarayya da Allah cikin halittarsa, tunda wanda za ku bautawa shine wanda ya halitta, wanda ya halitta shine wanda ya cancanci a bautawa. Tunda har kuka bauta ma wasu abubuwa ba Allah ba, to kamar kuna da'awar cewa waɗannan abubuwa da kuke bautawa sun yi tarayya da Allah wajen halittar sama da ƙasa. In kuwa ba haka ba, to don me kuka bauta musu? To wannan shine hikimar kawo abin a cikin irin wannan siyaki, wanda zai nuna kamar sun yarda cewa ababen bautar su sun halicci sama da ƙasa ko dare da yini ko rana da wata, tare da ba su da wannan da'awar, amma abin da suke yi daidai yake da wanda yake yin wannan da'awar. Saboda haka Ubangiji yake nuna musu cewa tunda har kun yarda cewa ba su suka yi, ba su da tarayya da Ubangiji subhanahu wataala wajen yin halitta, to bai kamata kuma ku riƙe su abubuwan bauta ba Allah ba. Ya kamata Allah subhanahu wataala kaɗai za ku bautawa. Allah ce kullun kullun fi falakin yasbahun. Kowanne daga cikin waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wataala ya halitta na rana da wata da taurari da sauran al'ajramus samawiyya, abubuwan da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya a cikin sararin samaniya, dukkaninsu kowa yana da falakinsa, yana da hanyarsa, magudanarsa wanda yake iyo a cikinta. Wato Ubangiji subhanahu wataala kamar anan ansa ce yake bayarwa wanda watakila zai ce, a yanzu waɗannan abubuwan da aka halitta a sama manya-manya, aka halicci rana da wata da taurari, waɗanda su ba suna da girma, wasu ma sun fi waɗannan waɗanda muke gani, sun fi ranar girma, sun fi watan girma. Su waɗannan saboda watakila sun fi kusa da duniyar mu ne, shi yasa muke ganin su manya. Amma waɗannan taurarin da muke ganin su ƙanana sun ninninka waɗannan ba nesa ba kusa ba. Nisan su shi yasa su zanto ba ma ganin girman su. To akwai waɗanda kuma ma saboda nisan da suka yi mana kwata-kwata ma ba ma ganin su gaba ɗaya. Don kusancin su, yadda za su ƙara kusanto duniya, yadda za su ƙara bayyana da hasken su har mu gansu, yadda za su ƙara nesa da mu, wato da wannan duniya, yadda za su ƙara ɓace mana a daina ganin su.
Saboda haka duniyar cike take da waɗannan al'ajramu samawiyya, waɗannan manya-manyan jukkuna da Ubangiji ya zuba a cikin sararin samaniya. To ya ake yi waɗannan jukkuna suna ta kai kawo a cikin sararin samaniya da waɗanda suke a tsaye amma ba sa karo? Wataƙila tunanin mutum ya nuna cewa ya kamata yadda suke da yawa kuma ya zanto gaba ɗayansu a cikin sararin samaniya yake, ya kamata ko da a wasu lokuta ne a riƙa samun hatsarurruka kamar yadda muke samu akan titunanmu. A ce an samu hatsarurrukan hatsarin abin da motoci akan titi da sauransu. To shine Ubangiji subhanahu wataala nan yake gaya musu cewa a'a, waɗannan halittu da Allah subhanahu wataala yayi, kowannensa Allah subhanahu wataala ya shata masa hanyarsa wacce a ciki yake kai komansa, baya shiga hanyar wani. Kowanne yana da hanyar da yake tafiya a cikinsa. Haka kullun, ay kullu tilkal makhluqat fi falakin, fi falakin, fi falakin, kamar shine khabar din. Kullun ay kullu tilkal makhluqat fi falakin, suna cikin abin nan, suna cikin falakin su, yasbahuna, suna iwo kamar yadda wanda zai shiga cikin ruwa zai yi ta iwo a cikin ruwansa ba tare da gamuwa da wani abin da zai tare shi ba. To anan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna wato yadda ya tsara waɗannan halittu da girmansu da yawansu, amma kuma suna tafiya ne a cikin tsarin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu, ba tare da wani ya shiga wani ba, ba tare da wani ya dakatar da wani ba. Sannan kuma kowanne yana fitowa a daidai lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya tsara masa fitowarsa. Ba taɓa samun wani ya makara ba, a ce yau rana ta makara ba ta fito ba, ko wata a ce ya makara, gashi ana ta jiran ya bayyana, amma an samu ɗan tsaiko, taƙila wani abu ya tsare shi bai fito da wuri ba. Ba a taɓa samun wannan ba. Ballantana kuma a ce an samu fashi, a ce an wayi gari yau rana ta yi, an yi fashin fitowar rana ko fashin wata, wannan watan ba zai fito ba a wannan watan. To ba taɓa samun wannan ba tunda ake haka suke yi, da lokacin da ya kamata su fito za su fito. Haka na a cikin tafiyarsu haka suke tafiya ba tare da wani yana cin karo da wani ba. Kamar yadda Allah yake cewa ayatul lahumul layl naslakhu minhu an-nahar fa idha hum muzlimun wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz al-alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjun al-qadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana irin yadda waɗannan ajram, manya-manyan halittu, suke gudanar da ayyukansu da irin tsarin da Ubangiji ya yi musu. Allah ce dare ma aya ce a wajensu, wato dare ma gudan dalili ne da yake nuna cikakkiyar ƙudurar Ubangiji wadda take nuna zai iya yin komai. Naslakhu minhu nahar, daga dare ne muke saɓile yini, wato yayin da hasken rana ya fita, ya kau, ya gushe, to a lokacin kuma dare sai ya zo. Kamar da kasan fata yadda ake saɓile ta, haka muke saɓile hasken rana daga cikin dare. Shikenan, fa idahum muzlimun, sai mutane su ga abin nan. Yayin da za a dawo kuma da hasken rana, sai mutane su gansu cikin haske. Sai ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, rana kuma tana gudu, tana gudana zuwa ga inda aka iyakance mata. Ubangiji subhanahu wataala ya iyakance mata inda za ta je, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Zar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da su, yake cewa kun san ina rana take zuwa? Suka ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzansa su suka sani. Ya ce to tana zuwa ƙarƙashin al'arshi ta yi sujjada, sannan Ubangiji subhanahu wataala ya bata umarni cewa ta sake komawa ta fito ta inda ta saba fitowa. Sai ya karanta musu wannan aya, shamsu wa shamsu tajri li mustaqarri laha dhalika taqdirul aziz al alim. Wannan shiri ne, tsari ne na Allah wanda yake mabuwayi kuma wanda yake mai cikakken sani. Saboda haka wannan tsarin Ubangiji ne, haka ya tsara, haka za ta yi ta yi har lokacin da Allah subhanahu wataala Zai ba ta umarni ta dawo ta inda ta koma, wato ta hudo ta mafaɗarta. Sannan Allah ce wal qamara qaddarnahu manazila, wata kuma mun kaddara masa masaukai, wato a kowane dare akwai masaukinsa, haka zai yi ta yi har zuwa lokacin da zai cika, har kuma zuwa lokacin da zai fara raguwa. Yayin da ya kai lokacin cikarsa, ya kai lokacin da zai cika, sai kuma ya shiga raguwa, ya shiga raguwa, ya shiga hatta ada kal urjun al qadim, har ya zama kamar tsohuwar zarbar dabino, ya riƙa sirancewa, yana sirancewa, yana sirancewa, yana kuma tankwarewa har ya koma kamar baka. Shine za mu ga ya koma dan kankani. Shine hatta ada kal urjun al qadim. Ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar, ba zai yi rana ta riski wata ba, don kowanne akwai hanyarsa, wani ba zai shiga hanyar wani ya dakatar da tafiyarsa ba. Saboda haka rana ba za ta dakatar da tafiyar wata ba, wata ba zai dakatar da tafiyar rana ba, saboda kowannensu akwai hanyar da yake bi. Walal lailu sabiqun nahar, dare ba zai riga yini ba, wato kafin lokacin da Allah subhanahu wataala ya ibar wa yini da awannin da ya ibar wasu a ce dare ya kutso ya shigo masa lokacinsa. Shine ma'anar walal lailu sabiqun nahar. Ba zai yiwu dare ya shiga cikin wani abu na yini ba a yadda Ubangiji subhanahu wataala ya tsara. Komai Ubangiji ya aje shi a bisa wani miƙidari. Sai na cewa kullum fi falakin yasbahu, dukkaninsu suna yin iwo ne da ninka a cikin falakinsu. Kowanne yana da falakinsa wanda yake tafiya. A nan falak jins ne, yana nufin aflak. Wa kullum fi falakihi, ba falaki guda ɗaya ba ne, kowanne yana da falakinsa, kowanne yana da hanyarsa. Alfalak shine madarun nujum, inda taurari suke kai komo. To kowane tauraro a sararin samaniya yana da hanyarsa da yake bi, wani ba zai shiga hanyar wani ba. Haka kuma Ubangiji, haka kuma abin nan Ubangiji ya tsara abin, kuma haka zai ta tafiya har zuwa tashi alkiyama. To ashe wannan tsarin da Allah subhanahu wataala ya yi wa waɗannan manya-manyan halittu, wanda kuma ake ta ganin su shekaru aru aru tun kafuwar duniya, ba a taɓa samun wata tangarɗa ba. Wannan yana nuna cewa lalle wanda ya wannan tsarin mai cikakken iko ne. Shi yasa yake cewa zalika taqdirul aziz al alim, mabuwaye ne gagara ba ba abin da zai gagare shi. Don haka abin da ake suke jayayya a kansa, musamman abin da ya shafi tashin mutane bayan mutuwa a yi musu hisabi, to su duba su ga irin wannan aiki da Allah ya yi. Ashe yanzu wanda yake irin wannan aiki kuma sai ya gagari wani ɗan tsugulutun halitta da bai kai komai ba in aka kwatanta shi da waɗanda manyan mahana, sai Allah ya ka sarrafa shi a ce in ya mutu ya mutu kenan, Allah ba zai iya dawo da shi ba. Kuma wanda ya yi wannan aikin tabbas babu wanda zai iya wannan sai mai cikakken ilimi, sai mai cikakken ilimi wanda ya san komai a cikin masarautarsa, wanda shine Allah. Babu wani mai masarauta da ya san komai da yake gudana a cikin masarautarsa. Dole yana buƙatar waɗanda zai rarraba su su riƙa kawo masa labarin me yake faruwa. Akwai inda abubuwa suke tafiya daidai, akwai inda ake samun matsaloli, me yake kawo matsalolin. Dole sai yana samun wasu mataimaka wanda su riƙa kawo masa information. In suka hana shi ko suka kawo masa a gurɓace, to haka dai zai ta gudanar da mulkin nasa. In sun ga dama wani abin da ya kamata ya sani su sanar da shi, in sun ga dama wani abin da ya kamata ya sani su sanar da shi ba yadda ya kamata ya san shi ba. To amma Allah shi yake sanar da komai nashi, babu wani abin da yake buƙata wani ya kawo masa bayani ya sanar da shi me yake faruwa. To wanda yake da irin wannan iko, yake da irin wannan ilimi, babu shakka shi ya cancanci a bauta masa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya kawo waɗannan ayoyi a cikin wannan siyaki don ya fassara wancan abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa ayar da ta gabata, ya ce waja'alna as-sama'a saqfan mahfuzan wa hum an ayatiha mu'ridun. Ga sama wacce take rufi ce, kamar rufi ce a wajensu, amma sun tsaya su kalli ayoyin da suke cikinta. Shine ya kawo wasu abubuwa da za su dan yi bayanin wani ɓangare na ayoyin da suke cikin samaniya, domin ayoyin da suke cikin samaniya masu yawa ne. A cikin wannan aya akwai ijazi na balaga, ijazi na balaga, abin da yake cewa akwai abin da yake muhassinat al-badi'iyya, ilmul balaga, akwai abin da yake cewa ilmul badi', inda za a yi amfani da wasu lafuzza ko wasu kalmomi cikin wani zubi wanda zai ba da sha'awa. Wa kullum fi falakin, kullum fi falakin, wannan Wannan jumla kullum fi falakin zaka iya karanta ta ta dama, zaka iya karanta ta ta hagu. Za ka karanta kullum fi falakin, to haka nan ta dama wanda shine damar rubutun Arabiya, to inda zaka dawo ta hagu zaka ga kullum fi falakin din zai karantu. Zubin harufan za su karantu ta nan, za su karantu kamar wa rabbaka fakabbir. In ka cire wawul atafi din, rabbaka fakabbir, to rabbaka fakabbir zaka iya karanta shi ta dama, zaka iya karanta ta shi ta hagu, ka cire wawul atafi din, rabbaka fakabbir, to zai abin. Kuma kowanne in ka duba za ka ga haruffa guda bakwai ne, fi falakin da kuma kullum fi falakin da rabbaka fakabbir, kowanne haruffa guda bakwai ne. Akwai as-Sakkaki, Yusuf ibn Abi Bakr as-Sakkaki, mai littafin Miftahul Ulum. Wannan nau'i na al-muhassinat al-badi'iyya ya sa masa suna al-maqlub al-mustawi. Al-maqlub al-mustawi juye yake kuma daidai, zaka karanto shi tana, zaka karanto shi tana. A cikin littafin sa ya wani fasali da ya sa masa alqalb. Alqalb ɗin nan ya faɗi anwa, nau'uka daban-daban na alqalb. To a ciki ya wannan nau'i na karanta abu ta dama ta hagu ya sa masa suna al-maqlub al-mustawi. Sannan Allah ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Babu wani mutum gabaninka da muka sanya masa, muka kaddara masa dawwama, zai dawwama a bayan ƙasa. Afa in mitta fahumul khalidun, ashe yanzu in ka mutu su za su dawwama ne? Idan za a tuna a farkon, tun farkon sura, Allah subhanahu wata'ala ya yi ta gaya mana soke-soken da mushrikai suka yi tawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi. Soke Alqur'ani, su soke Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da Alqur'ani, kamar inda suke cewa afatatuna sihra wa antum tubsirun, yanzu kwa zo ku yadda da sihiri, wato abin da Annabi ya zo da shi sihiri ne. Suka soki Alqur'ani da cewa sihiri ne, sannan suka soke shi da cewa adghasu ahlam, karkacen mafarki ne, baliftarahu, kai shi ne ma ya kirkiro kayansa, bal huwa sha'ir, a'a mawaki ne ma, abin da yake waƙa ce kawai yake kawo muku, kuke zaton cewa yake ce muku daga Allah ne. To duk waɗannan ƙazafi iri-iri da kake-kake iri-iri sun yi taiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi taiwa Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi. To amma kuma babu nasara. Yi suke yi mutane ƙara gane gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yi, suna ƙara faɗar wasu maganganu duk sanda suka yi wasu ƙarairayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutane suka zo suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ji karatun Alƙur'ani sai su yarda da shi. Shi yasa suke hana ma a saurari karatun, la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Suke tsawatar wato kar a ma ku saurara, dan in za a saurara tabbas sai an ji wani abin da yake na tasiri na Alƙur'ani a tare da adam, kuma sai an fahimci cewa ashe duk abin da suke faɗa ruɗu ne, ƙarerai ne suke faɗa, ba gaskiya ba. To ganin waɗannan abubuwa na soke-soke da yarfe da ƙazafi da suke ta yi ba su samu nasara ba, kullum abin da suke gani shine ci gaban musulunci, ci gaban musulmi. To sai suka dawo kuma suna fatan, suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam fatan mutuwa. Kawai abin da suke tunani ya zai ma mutu, ai gabaninsa ai akwai mawaka da yawa da aka yau suna ina, ai sun mutu, mawaƙin kabila kaza ya mutu, mawaƙin kabila kaza ya mutu. Su ma shiga shishirya yadda za su kashe shi. Kamar Allah subhanahu wa ta'ala, idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah ce ka tuna lokacin da yamkuru bika alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce ainihin suke yi maka makaru, suke ta shirya maka mummunan tanadi, liyuthbituka, dan dai ko dai su kama ka su tsare ka su daure ka su hana ka fita ko ina, aw yaqtuluka ko su kashe ka, aw yukhrijuka ko su kore ka daga garinka. To kaga duk wannan shine abin da suka yi ta ƙoƙarin su yi, kuma suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam fatan ya faru gare shi. Suke cewa na tarabbasu bihi raibal manun, mu jira masa mutuwa, ai yana ai zai mutu, saboda haka in ya mutu shikenan duk an huta.
Shine Allah yake nuna musu cewa kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai akwai annabawa da yawa da Allah ya aiko, kuma dukkaninsu sun zo sun isar da saƙon da Allah ya aiko su da shi, kuma sun mutu sun koma ga Allah. Kuma Allah ya ci gaba da tsare addininsa. Allah ya ci gaba da tsare addininsa har zuwa wannan lokacin. To yadda Allah ya ci gaba da tsare addininsa a baya, haka zai ci gaba da tsare addininsa ko da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baya tare da ko da ya koma zuwa ga ubangijinsa. Wannan ba shi yake nuna cewa addinin da ya zo da shi ya zo ƙarshe ba. Ubangiji zai ci gaba da kariya ga addininsa, kuma haka zai ci gaba da kariya ga, zai ci gaba da bashi nasara. To shine Ubangiji anan yake cewa wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Wato wannan shine alqawlu bil mujib, alqawlu bil mujab. Wato mutum ya faɗi magana, in ka tashi bashi ansa, sai ansar ta nuna cewa ka yarda da abin da ya faɗa, amma akwai abin da shi ya manta ko bai tsaya ya tunani a kansa ba. Ba kun ce zai mutu ba? To Allah ce eh, zai mutu, domin kafin sa ai babu wani dan adam da ya taɓa dawwama. Duk wani dan adam akwai lokacin da zai rayu, akwai kuma lokacin da zai koma ga Allah. Wato gabaninka ya Rasulullah, Allah ce gabaninka ya Rasulullah babu wani dan adam da muka bashi dawwama a duniya, ballantana kai su yi zaton cewa zaka dawwama. Saboda haka kai ma zaka mutu kamar yadda waɗanda suka gabace ka suka mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai mutuwa ne, lokacin mutuwarka yayi, su ma kuma masu mutuwa ne. Allah subhanahu wataala ya hukunta ma dukkan wani abu mai rai cewa akwai lokacin da zai ƙare, akwai lokacin da zai zanto babu shi. Shi kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu man alaiha, duk wani wanda yake kan bayan ƙasa, fanin, mai ƙarewa ne. Wanda zai wanzu shine Allah subhanahu wataala, shi kaɗai ne zai wanzu bayan mutuwar kuma. Afa in mitta fahumul khalidun. Allah ce yanzu in kai ka mutu su za su dawwama ne? Wato su mushrikai da suke ce maka zaka mutu, zaka mutu, zaka mutu, to bayan ka su za su ci gaba da zama a duniyan ne? A'a, su ma za su mutu. Wannan yana nuna cewa waɗannan da suke yi masa fatan mutuwa, suke ta masa fatan mutuwa, waɗannan da suke masa fatan mutuwa, banda waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara za su musulunta, manya-manyan waɗanda suka wuce gaba wajen irin wannan zuzuta irin wannan abu, za su riga shi ma mutuwar. Allah yana nuna masa cewa za ma su riga shi mutuwar, ba ma sai ya mutu a gabansu ba balle su yi dariya, to su za su riga shi mutuwar. Shi yasa abin ya zo a matsayin inkari. Kuma za ka ga cewa duk waɗanda suka wuce gaba wajen jagorancin waɗanda wani abubuwa duk aka kashe su a yakin Badar, duk suka mutu. Saboda haka bai Allah bai ma bar su ba, ballantana har su ga mutuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama har su yi dariya su ce to shikenan dama abin da ta abin to ya mutu, ba sai mu ga kuma za ku yi ba. Waɗanda kuka yi hijira sai ku dawo gida, kuma wanda kuka yi hijiran saboda shi yanzu babu shi, ya mutu. To sai ya zanto duk su suka mutu kafin shi. Haka Ubangiji subhanahu wataala kamar ishara yake musu cewa ai za ku ai kuma ba dawama su ce afa in mitta fahumul khalidun, in kai ka mutu to su za su dawwama ne? Ai ba su ci gaba da dawwama ba. A wannan ayar ita take nuna cewa baya halatta ga wani mutum ya yi farin ciki don wani ya mutu saboda wani abu da zai samu a duniya. Wato ka yi farin ciki cewa wane ya mutu saboda wani al'amari na duniya, ba wai saboda ko yana cutar da musulmi ba ko yana cutar da addinin Allah. A'a, kawai saboda wani abu da ya shige gabanka ko kuke wani takara da shi ko wani abu, saboda mutuwarsa ka yi farin ciki, ko kana tunanin akwai wani mukami idan yau ya mutu kai za a ɗora akan wannan mukami. Wannan ayar ta nuna cewa wannan ba ɗabi'a ce ta mutumin kirki ba, ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba. Ɗabi'a ce wadda aka santa tare da mushrikan farko waɗanda suka nuna gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su suka nuna masa haka.
Duk wanda zai yi wannan kada ya manta cewa shi ma ba zama zai ba, shi ma zai tafi. Akwai abin da ya faru lokacin da Imamu Shafi'i ya koma Masar da zama. Akwai ɗaya daga cikin manyan almajiran Imam Malik, cikin manya-manyan almajiran Imam Malik a Masar, Ashhab ibn Abdulaziz ibn Dawud al-Qaisi. Wani yana daga cikin manyan malamai masana fiqhu, musamman abin da ya shafi fiqhul malikiya. Ya zo Madina, ya halarci darussan Maliku, ya kai karatu a hannun Malik. Dan wasu ma suna fifita shi akan Ibn al-Qasim, da cewa ɗan garin su guda. Imamu Shafi'i ɗin kansa yana cewa bayan Ibn al-Qasim ba a samu masanin fiqh kamar sa ba. To wasu kuma sa suke ya mafi Ibn al-Qasim ɗin, kamar Muhammad ibn Abdul Hakam yana cewa ya fi Ibn al-Qasim sau 100, wanda an san Ibn al-Qasim ruwayarsa ita ce shagaba a cikin ruwayoyin da ake daga Malik, ita ce a gaba. To amma shi cewa yake yi afdalu min Malik, min afdalu min Ibn al-Qasim 100 marra. To wasu suka ce ai ya zuzuta a nan saboda wataƙila saboda Ashhab malamin sa ne. To amma Ibn Abdul Barr ya ce to ai shi ma Ibn al-Qasim din malamin sa ne, haka duk malaman sa ne. To Imamu Shafi'i ya yaba wa Ashhab, ya yabe shi cewa bayan Ibn al-Qasim Masar ba su ga wani masanin fiqh kamar sa ba. To amma wani abu na asabiya, ta'assubanci na mazhaba na malaminsa Imam Malik, wanda yake ganin Imam Shafi'i ya saba masa a wasu maganganu da yawa, da wasu fatawoyinsa da wasu ra'ayoyinsa, sai ya riƙa yin a cikin sujjadarsa, shi Ashhab in yayi sujjada sai ya riƙa addu'a: Allahumma amiti Shafi'i hatta la yadhhaba ilmu Malik, wa Allahumma amiti Shafi'i wa illa dhahaba ilmu Malik. Muhammad ibn Abdul Hakam almajirinsa ne, yace ni na ji shi sanda yake sujjada yana wannan addu'ar, yace Allah ka kashe Shafi'i dan kada ilimin Maliku ya tafi, ko kuma in ka bar shi to ilimin Maliku zai watse, wato duk zai tarwatsa ilimin Maliku a Masar. To yana ganin tun da ya shigo garin wataƙila akwai wasu fatoyi da suke yawo wanda aka ce daga Imam Malik suke, shi kuma Imam Shafi'i yana ba da saɓaninsu. To maimakon ya yi fito na fito da shi ta fuskar ilimi, kamata ya fito na fito da shi ta fuskar ilimi. Idan wani abu ne ya faɗa saɓanin na Imamu Malik ɗin, shi Ashhab ɗin da yake ganin cewa abin nan da Shafi'i yake faɗa ba ya da hujja a kai, ya fito yi wa mutane bayani mana me na addu'a cikin sujjada. An san cewa cikin sujjada lokacin da Allah ya fi karɓar addu'a kenan. Ka riƙa addu'a cewa Allah ya kashe Imam, ya kashe Shafi'i, saboda kai ya tarwatsa ilimin Maliku. To wannan ya je wa Shafi'i, an gaya masa cewa tunda shi ma Muhammad ibn Abdul Hakam almajirin Imam Shafi'i ne. To shine labarin ya je kunnen Shafi'i, sai yake wasu baitoci yake tamanna rijalun an amuta fa in amut fa tilka sabilun lastu fiha bi awhadi, fa qul lil ladhi yabghi khilafa alladhi mada tahayya li ukhra mithlaha faka anqadi, wa qad alimu law yanfa'u al-ilmu indahum la in mittu madda'i alayya bi mukhladi. Tamanna rijalun an amuta, wasu mazaje suna ta burin in mutu, ce fa in amut, in har na mutu, fa tilka sabilu lastu fiha bi awhadi, ba ni kadai ne na fara mutuwa ba, dama hanya ce da kowa ita zai bi, kowa ta nan zai wuce. Ce don haka wanda yake son wata hanyar da take sabanin hanyar waɗanda suka gabata, ya ce ta hayya li ukhra mithlaha faka anqadi, shi kai ka jira wani abu kwatankwacin wannan, kuma tilas haka zai jira din, ko ya ki ko ya so. Ya ce wa qad alimu law yanfa'u al-ilmu indahum, ya ce sun sani mutanen nan da suke mun addu'a sun sani da a ce ilimin da suke da shi zai amfane su, sun sani cewa la in mittu madda ya alayya bi mukhlali, idan na mutu mai yi mun addu'a ai ba zama zai ba, shi ma ai zai tafi. Muhammad ibn Abdul Hakam yake cewa wallahi bayan wannan addu'ar da yake da naji yana yi masa, Imamu Shafi'i sai ya gashi ya mutu a shekarar a Rajab. Ya mutu a Rajab shekara ta 204.
ma mai addu'ar bayansa, in ji shi Muhammad ibn Abdul Hakam, ya ce bayansa da kwana 18 shi ba sai mutu. Saboda haka shi ma Ashhab ɗin, bayan Imamu Shafi'i ya rasu a wannan shekarar a watan Rajab ƙarshe ƙarshensa, shi kuma a farko farkon watan Sha'aban sai ya mutu. Shi ne kaga da in mitu madda alayya bi mukhladi, in ma na mutu ai ba kai da kake mun addu'a ba zama za ka yi ba. Dan bayan mutuwar Imamu Shafi'i ma, da aka zo aka kawo kayan gadon Imamu Shafi'i, tarikarsa, har zuwa ya sayi wani bawa a ciki. Shi Ashhab ya sayi wani bawa a ciki, alamar shi ya shirya zama kenan. To shi ma bayan ya mutu, shi wancan almajiri Imamu Shafi'i Muhammad Abdul Hakam, shi ma ya je wannan bawan zai saye shi, har wani ce, kai ka manta mutumin nan fa ya zo sai bawan nan yan kwanaki kaɗan da suka wuce ya mutu, kai kuma ka zo zaka saya? Ya ce har ya fara ɗan sa min shakka, sai ya ce kai da Allah canfi ne wannan na saya. Tun da gashi ya saya ya mutu, wato kai ma in ka saya mutuwa za ka yi. To ya ce har ya ɗan samun wani abu a raina, ce kai kuma kaga haka ne fa. To kuma daga baya ce kai wannan canfi ne, ina da wannan na yi canfi. Qadi Iyad yana cewa tsakaninsu ba kwana 18 ba ne, tsakaninsu kwana 23 ne, tsakanin shi Ashhab da Imamu Shafi'i. Shahid, wannan yana nuna maka ba daidai ba ne ka riƙa fatan wani ya mutu saboda kana ga ya tare maka wani abu na duniya. Ba wani abu bisa wataƙila shi Ashhab kai masa tawili kan cewa ai shi a tunaninsa abin da Imam Malik ya duk fatawoyinsa su ne addini, saboda kamar Imam Shafi'i yana zagon ƙasa ga wani abu na addini da shi yasa ya yi wannan, ya yi abin nan. So wanda duk za su yi ma wani, duk wanda zai yi ma wani fatan mutuwa, to kai ya manta shi ma abin da ya samu wancan zai same shi. Fa kulli shamitina bina afiqu sayalqa shamituna kama laqina. Ka gaya wa masu mana dariya akan abin da ya same mu su farka, abin da ya same mu su ma zai same su. To aya wa ma ja'alna li qablin min wa ma ja'alna li ahadin min qabli wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, aya ce za ta sa wa mutum tuna lahira, cewa duniya ba gurin zama ba ne, duniya ba darul qarar ba ne, ba maqar ba ne, guri ne da aka zo kuma lokaci za a bar shi. Saboda in har duk waɗanda suka zo tun kafuwar duniya suna zuwa su tafi, to babu abin da zai hana shi ma wata rana a ce baya nan. Haka wanda ya san cewa duniyan nan guri ne wanda yake zuwa aka yi kuma yake tarkace da abubuwa waɗanda zai su faranta gobe su bakanta rai, to zai zanto lahira ce ita ce a gabansa, kuma zai fifita ta, ba zai fifita rayuwar duniya akan lahira ba. Sai bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha la fi as-suhuf al-ula, suhuf Ibrahim wa Musa. Ci kuna dai fifita rayuwar duniya akan ta lahira, wal akhiratu khairun wa abqa, tare da cewa lahira ita ce tafi wanzuwa, ita ce kuma tafi alkhairi, ita ce tafi wanzuwa. Kuma wannan abu haka yake a cikin duk littattafan da suka gabata, suhufi Ibrahim wa Musa. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, wato kowane rai mai ɗanɗanar mutuwa ne. Wato kowane rai da Allah ya halitta babu makawa sai wannan ran ya rabu da gangar jikinsa, sai ya ɗanɗani raɗaɗin rabuwa da gangar jikinsa. Kowane rai sai ya ɗanɗani raɗaɗin rabuwa da gangar jikin da yake ciki. Abinda ake nufi kenan da mautun nafs, an ce kowane rai zai mutu. To aka ce kowane rai zai mutu, kakan ce ana nufin shi ran shine yake mutuwa, ya zanto babu shi, ya rasu ko ya gushe. A'a, abinda ake nufi da almaut shine mufaraqatun nafs li jasadiha, mufaraqatur ruhi li jasadiha. Yadda rai yake jikin gangan jiki, sanda zai rabu da gangan jikin gaba ɗaya, to ne shi ake cewa mutuwa. Kada a yi zaton cewa shi ran shine yake mutuwa, shi yana nan kuma zai je ya ni'imar Allah ko kuma cikin abin nan, amma ba zai zanto ya tafi gaba ɗaya ba. Kamar yadda Allah ce Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma.
Kaga ya tawaffa al-anfus hina mautiha, lokacin da mutum ya zo Allah yana karɓar ransa, da wadda Allah subhanahu wataala bai kaddara mutuwarsa ba fi manamiha, lokacin da take bacci. To kaga a gaba sai ya ce fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, sai Allah ya riƙe ran da ya hukunta mutuwa. Ashe kaga ita ran ita ke ake hanawa ta komawa gangar jiki. Wato shi bacci rabuwa ne, rabuwar ruhi ne da gangar jiki, amma idan ya zanto bacci ne da za a tashi, ba bacci ne na mutuwa ba, to ba ruhin gaba ɗaya zai rabu da gangar jiki ba. Amma in ya zanto mutuwa ce, to ruhin gaba ɗaya ke rabuwa da gangar jiki. Shine fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. To wannan shine abin da yake daidai, ba kamar yadda wasu daga cikin falasifa da wasu daga cikin ahlul kalam cewa al-maut shine zawalin ruh din gaba ɗaya. Shi yasa suke cewa babu azabar kabari, tunda su a gurin su ruhin gaba ɗaya ya mutu, wanda kuma ba haka ba ne. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin Kitabur Ruh, Ibn al-Qayyim yana littafi sunan shi Kitabur Ruh, yayi shi ne kawai akan magana akan ruhi. Ruhi, yasalunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Yake cewa as-sawabu an yuqal mautun nufus huwa mufaraqatuha li ajsadiha wa khurujuha minha. Ce maganar gaskiya, abin da ake nufi da mutuwar rayuka, ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai mai ɗanɗanar mutuwa ne. Abinda ake nufi da ɗanɗanar mutuwa shine wannan ran ya rabu da gangar jiki, ya fita daga cikin gangan jiki. Yace wannan shine daidai. Fa in urida bi mauti hadha al-qadr fa hiya za'iqatul maut. Idan wannan ake nufi, to wannan shine ma'anar kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗanar wannan mutuwar ce. Wa in urida, in kuma wani zai ce abin da ake nufi annaha tu'dam wa tadmahil, ran za a rasa shi gaba ɗaya ya gushe, wa tasiru adaman, ya zanto babu ita, babu wannan ran, fahiya la tamutu bi hadha al-i'tibar. To da irin wannan fassara rai baya mutuwa. Bal hiya baqiyatun ba'da khalqiha fi na'imin aw fi azab. Ce rai zai ci gaba da zama bayan an halicce shi, ko ya zama cikin ni'ima ko ya zama cikin azaba. To wannan shine abin da ake nufi. Za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa waɗanda suka mutu a wajen wato ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji ya gaya mana cewa rayukansu suna nan cikin ni'ima. Shi yasa ba za a ce musu matattu ba kamar da ake cewa sauran waɗanda suka mutu a kira su matattu. La ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ubangiji yake cewa la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kada kai tsammanin waɗanda aka kashe su wajen yada kalmar Allah matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim, rayayyu ne a wajen ubangijinsu, yurzaquna, ana azarta su. Wato suna kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa suna rayukansu za a sa su a cikin cikkunan wasu tsuntsaye, tsuntsayen kuma suna yawo a cikin aljanna, suna cin kayan daɗin aljanna, kayan marmarin aljanna, suna shan abin nan tafki na ruwan aljanna. Saboda haka in suka sha su dawo kan itatuwa su zauna, haka za su yi ta yi, kuma suna cikin farin ciki, farihina bima atahumullah, suna cikin farin ciki da abin da Allah ya ba su. Wa yastabshiruna bil ladina la yalhaqu bihim min khalfihim farihina bima atahumullah min fadlihi, suna yin farin ciki da abin da Allah ya ba su na falalarsa, kuma suna albishir ga waɗanda ba su riske su ba a bayansu. Allah khawfun alaikum wala hum yahzanun, cewa kada su ji tsoro, kada kuma su yi bakin ciki, kar su damu, su tsaya su ɗaukaka addinin Allah ko da za su mutu akan haka, wannan ba wani abu ba ne da za su samu abin da suke so. To Allah ya sifanta waɗanda suka mutu shuhada da cewa ahya'un inda rabbihim, tare da cewa an tabbatar da cewa rayukansu sun bar jingar jikinsu, shi yasa aka musu sutura aka je aka binne su. Inda ran yana gangar jiki ba za a yi wannan ba. To amma duk da haka Ubangiji wannan yake nuna cewa shi ruhin yana nan, annafs din tana nan, illa iyaka dai kawai ta rabu da gangar jiki. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ta fuskar azaba ya sifanta Fir'auna da rundunarsa waɗanda Allah ya hallaka a cikin teku. Allah ya ce annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Kaga Ubangiji subhanahu wataala bayan halaka su sai ce ana shanya su akan wuta safe da yamma, ana bijirar da su ga wuta safe da yamma. Kaga ashe kenan arwah din suna nan, da cewa gangan jikin shi kenan ta abin nan. Allah subhanahu wataala Fir'auna bayan halaka shi, ruwa ya jeho da gangan jikinsa don mutanen su ƙara tabbatarwa da cewa ba Allah ba ne, gashi nan gagawarsa nan. Wal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. So haka kaga ashe kowa ya ga gangan jikin Fir'auna ba ruhi a ciki. To amma kuma gashi Allah yana cewa annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiyan, safe da yamma, wato ba kakkautawa. To wannan ita shine hakikanin mutuwa. Shi yasa Ibn Rajab a cikin littafinsa Ahwalul Qubur yake cewa an-nafs yuradu biha majmu'ul badan, majmu'ur ruhi wal badan. Akan yi amfani da kalmar an-nafs ana nufin jiki, gangar jiki da ruhin gaba ɗaya, a kira su an-nafs. Cewa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nan ba ruhin kadai ake nufi ba, ruhin da gangar jikin. Ai rantsuwa da rai, wato yana nufin mutum da jikinsa da ransa gaba ɗaya, da daidaitawar Allah ya yi masa, ya kinsa masa fajircin sai kinsa masa wasa. Ya ce fala tuzakku anfusakum, anan ba ruhin kawai ake nufi, ana nufin gangar jikin da ruhin gaba ɗaya. Ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu. Da jikin, gangar jikin da kuma ruhin, su ake kira annafs. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min nafsin manfusatin al-yawma ya'ti alaiha mi'atu sana wa hiya hayyatun yawma idhin. Annabi ya ce babu wani rai mai numfashi a yau wanda shekara 100 nan gaba za ta yi yana da rai. Yana nufin sahabbansa wani a shekara ta ƙarshe, shekara ta 10 bayan hijira, yana tare da sahabbansa yake wannan magana cewa nan da shekara 100 babu wani wanda za a samu da rai a bayan ƙasa. Mana kowa zai, duk waɗannan da suke gabansa, sahabban da suke gabansa gaba ɗaya za su ƙare. Kuma haka aka yi daidai shekara 100 ɗin, kusan duk babu kowa, duk sun koma ga Allah subhanahu wataala. To wannan shine ma'anar kullu nafsin dha'iqatul maut. Shine Ibnu Rajab yake cewa innamal muradu kullu makhluqin fihi haya yazuqul maut wa tufariqu ruhuhu badana. Yake cewa abinda ake nufi anan kenan, cewa duk wani mahaluki wanda yake da rai a tare da shi, duk wani abin halitta wanda yake tattare da rai a tare da shi, da mutuwa ruhin zai bari gangar jikinsa. Yace fa in arada an tu'dam wa tatalasha falaysa bihaq. To duk wanda zai ce ai abinda ake nufi ran ne gaba ɗaya zai mutu ya kushe, to ci to wannan ba gaskiya bane. Wa qad ishtadda nakirul ulama ila hadhihi al maqala. Ti malamai sun nuna inkari tsanani ga wanda zai riƙe wannan aqida, ya kudurce wannan aqida cewa in mutum ya rasu to gaba ɗaya da ran gaba ɗaya ne suke tafiya, suke gushewa. Hatta qala Suhnun ibn Sa'id wa ghayruhu, har ɗaya daga cikin malamai Suhnun da waninsa suke cewa haza qawlu ahli al-bid'a, wannan magana ce ta yan bid'a, su suke irin wannan maganar. Ubangiji subhanahu wata'ala a wurare daban-daban ya tabbatar da cewa kowane rai mai mutuwa ne. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ubangiji subhanahu wata'ala ce kullu nafsin za'iqatul maut, duk wani rai zai dandani mutuwa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, kadai ana cika muku ladan ku, ladan ayyukanku ne ranar gobe kiyama. Faman zuhziha 'anil nar, wanda duk aka nisanta shi daga wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, to wannan ya rabauta, ya samu rabon da babu kamar sa. Domin abin da ake kira alfauz shine ka samu abin da kake so kuma a raba ka da abin da kake ki, shine alfauz. A ka'idar kalmar Larabci alfauz tana nufin ka cimma buƙatar ka kuma ka tserewa abin da kake ki. To kaga shine man zuhziha 'anil nar, an tserar da shi daga abin da baya so, Shine shiga wutar azabar Allah. Wa udkhila aljanna, kuma an shigar da shi aljanna, shine samun abin da yake fata. Lace faqad faz. Wal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ce ya ibadi alladhina amanu inna ardi wasi'a wa fa iyaya fa'budun. Allah ce bayina, ƙasata tana da yalwa, haka ku bauta min ni kadai. Sai ce kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Kowane rai mai ɗanɗanar mutuwa ne, sannan zuwa gare ni kuke komawa. Wani wuce aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. A duk inda kuke mutuwa za ta riske ku, koda kuna cikin manya-manyan gine-gine waɗanda aka ɗaukaka su. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya hukunta kowane rai cewa mai mutuwa ne, wanda zai zanto zai mutu. To kaga kuma babu maganar har ya ce zai yi wa wani farin cikin cewa wani ya rasu, ya zanto abin sha'awa shi a gurinsa ko abin dariya shi a gurinsa. Babu shakka wanda ya san haƙiƙanin yadda duniya take da subhanahu wataala ya yi halitta, ba abu ne da zaka yi wa wani fatan mutuwa ba, dan kai ma ba za ka dawwama ba. A lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Ba mu gama tafsirin ayar ba. Lokun bisharri wal khairi fitna, amma tana da buƙatar cikakken bayani. Za mu dakata a nan har zuwa gobe insha Allah. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wannan annoba da take damun mu, take damun duniya, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana mafita. Duk wani abu da yafi ƙarfin mu Allah ka iya mana, ba dan halin mu ba, da ludufinka da rahamarka da ludufinka da rahamarka ga bayinsa, ga bayinka. Waɗanda suke marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suke da lafiya Allah ya tsare su ya ƙara musu lafiya, wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah subhanahu wataala ya gafarta musu ya ji kansu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.